Muna gane bambancin abubuwan, a gane sosai. Waɗannan duka haramun ne. Wala tanajashu, kar ku kore a kasuwa. Munajasha, kore. Akwai munajasha, akwai munajasa. Munajasha, kore, ana yi wa mutanen da ba su waye sosai ba. Ka je sayan kaya, kana ƙoƙarin ciniki, sai ɗan koren mai kanti ya zo. An sai dai ɗan kore ko da Hausa. Ɗan koren mai kanti sai ya zo ya ce, "Akwai sauran kayan nan ne?" Ya ce, "Ga shi wannan yana ƙoƙarin saya, amma na kaman ko ba zai saya ba ne." Sai ta, "In akwai, ƙaro, ƙaro. Nawa ka sayar masa?" Ya ce, "Na sayar masa 10,000." Ya ce, "Ni 11, 11, ka ɗebo in akwai, ɗebo sauran." To kai da baka da wayo, kaga ana ƙoƙarin a saye sauran da ƙarin kuɗi, kai kuma an sayar maka 10, goman ma an yanka ka, baka sani ba ne. Ya za ka yi a lokacin? Ƙoƙarin biya. To ɗan kore ne wannan, shi ne munajasha, haram. Ana yin wannan a birane sosai. Eh, akwai na zamani, akwai na da. Zamani ma akwai nasa ɗan koren, shi ma haka ake da komai da rubutu. Ɗan koren zamani, ina fata an gane. In ga bako ya zo, a zo a haɗa kai da shi, da mai sayarwa da bako da shi ɗan gari. Bako ya ɗauka cewa saya za ka yi, in abu ne mai ce tirela biyu nake so. Ita to ga shi dai bai cika ba, amma ina ga ko zuwa gobe zai cika. Ya ce to shi wannan saya zai yi ne ko ba saya zai ba? Ya ce yana son rabin tirela ko rubu'in tirela ko kaza. Ce to in ba zai saya ba, ba sai haɗa min ba in ka in samu cikato. To kai da aka yi maka wayo, aka yi maka kore, maza maza sai ka biya. Haram na munajasha. Wala yabi hadirun libad, kar ɗan birni ya sayar wa ɗan ƙauye kaya. Ɗan birni, ɗan ƙauye ya kawo kayansa zai sayar, ce, "Kai tsaya, mu muka san kan gari, kawo kayan ka koma abinka, za mu sayar maka da tsada." Ina fata ana ganewa. Haramun ne, ka bar shi ya sayar da kansa. Shi in ya sayar kaza ma ba faɗuwa ba ne. Ina fata an gane. Ba a yi masa dillanci a matsayin za a sayar masa da tsada. Amma fa mu sani kuma a wani lokacin dillanci halal ne. Kai mai sayarwa sau da yawa baka san inda za ka je a kayanka ya sayi ba, shi kuma wani mai sayan bai san inda zai je ya saya ba. To sai shi dallal. Dallal shine dillali, dama Hausa ne ko Larabci ne? Dama ana ce simsar, amma simsar din asalan ba a Larabci ba ne, asalin Larabcin addallal, dillali. Saboda haka ya shiga tsakanin mai kaya da mai sayan kaya, ya daidaita su, a biya shi lada. Amma fa a sani, ladan biyan dillanci yana kan wanda ya sa shi aiki, mai kaya kenan. Kai mai kaya za a sayar maka, ka biya lada. Shi mai saya in aka sayar masa kaza, to iya kuɗin da zai bayar kenan. Percentage ne, kowace dubu za a bada kaza, in ma menene aka daidaita, to yadda aka daidaita dai, mai kaya shi yake biyan ladan sayar da kayansa. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Wala tusirru, zaɓi biyu, ba da an ya hallubaha, bayan ya tatsi nonon. Misali mai nono ce, ya riga ya tatsi nonon ya sha, Ko ya sayar. In radiyaha amsakaha, idan ya yadda cewa duk da an masa ha'inci to ya yadda, to ya riƙe ta hakan. Wa in sakhitaha raddaha wa sa'an min tamrin, idan kuma ya riga ya tatsi nonanta kuma ya ce shi bai masa ba, to ya dawo da ita a bashi kuɗinsa, ya biya sa'i ɗaya na dibino a madadin nonon da ya sha. Ina fata an gane. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Ya tambaya ne akwai haske, na ce mashi ba sai an haska ba, ba sai an haska ba. Ya tambaya ne na ce mashi ba.
A riga za ka sa
A riga.
Amma dai ba za tana da wannan wajen da za a makala ba.
Baya san a saka, dole sai ta shiga.
To ku sa ɗaya, sa ɗaya. Baya shiga da kyau ne aka sa ne ka gani, saboda yawan juyawa da yake.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To kamar yadda aka saba muna karanta wannan littafi na Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik, Imamu Al-Madina, ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a tsarin littafan musulunci. Muna cikin bayani akan harkar ciniki da kuma bayani na abubuwa da aka hana na ciniki akan cinikin wani, ko sayarwa akan sayarwar wani, ko tayi akan tayin wani, bayan an yi tarakuni, an yi taƙarubi. To qala malikun libad wala tusarru al-ibla wal ghanama, faman ibta'a ba'da dhalika fa huwa bi khairain nadarain. Mun karanta wannan. To wanda a cikin wannan bayani da muka yi, ƙarin bayani ga Imamu Malik, wallahu a'lam, ay la yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din, annahu innama nuhiya an yasuma ar-rajulu ala sawmi akhihi, an hana mutum yayi tayi akan tayin dan uwansa. Idza rakana al-bai'u ila sa'imi, idan mai sayarwa ya karkata zuwa ga mai tayi zai sayar masa. Waje ana yasharidu waznar zahabi wa yatabarra'u min al'uyubi, idan ya ci gaba da sharɗanta masa, to amma fa idan na sayar maka kar ka zo maka ce fa baka saya ba, kar kai kaza, kaga bai sayar mata tukun ko, amma ai akwai alaman sayarwa. Ko kuma yana cewa to ni fa wannan dinari nawa mai kyau ne, shi mai sayarwa yana faɗa, mai saya yana cewa ni ma nawa mai kyau ne, kaza kaza, to sun kusa su sayarwa juna kenan.
Wa ma shi ba zalika, da abin da ya kama da haka, mimma yu'rafu bihi anna al-bai'a qad arada mubaya'ata as-sa'imi, wa abin da yake nuna cewa shi mai sayarwa yayi nufin ya sayarwa mai tayi, to lokacin haramun ne wani ya taya. Fa hadha alladhi mafi sani. Qala malikun wala ba'sa bis-sawmi bis-sil'ati tuqafu yasumu biha ghayru wahidin. Babu ne, ba nufinsa ne ya saya ba, ai kawai fa yaqtadi bihi ghayruka, dan waninka, ko yaqtadi bika ghayruka, shi dan koren ai dan wani yayi koyi da shi ne ya ƙara kuɗi shi ma, to haramun ne wannan, ina fata an gane. Jami'ul buyu'i, babu ya kusa karewa kenan. Imam Malik rahimahullahu ta'ala idan ya kawo abubuwa babi da fasali daban-daban daban-daban, in ya gama sai ce ga jami'u kaza. Ma'anar wannan zai kawo maka hukunce-hukunce daban-daban, ba dole sai na babin da ka karanta a baya ba. Jami'u kenan, abin da ya tattaro abubuwa daban-daban daban-daban. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رجلا ذكر لرسول الله صلى الله عليه وسلم أنه يخدع في البيوع. Wani mutum an ce sunansa Habban ibn Munqidh. Habban ibn Munqidh shi ya kasance yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni fa ana yaudara ta in na zo ciniki. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, idza bay'ata faqul la khilaba. Idan za ka yi ciniki, ka faɗa wa wanda yake sayar maka kayan, ka ce la khilaba. To fa ba yaudara, ba ha'intar juna, khiyana. Saboda haka wannan ciniki da an saba a yaudare ni, a cuce ni, to na kafa sharaɗi, idan na gano an cuce ni ko wani ya faɗa min, zan da. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sharaɗi da zaka iya riƙa ba su kenan, kana suna cutar ka, ka ce la khilaba. Faqala ko qala fakana ar-rajulu idza baya'a yaqulu la khilaba. Tun daga nan allakana masa la khilaba. In ya zo sayan kayan mutum sai ce masa, to ka sani fa la khilaba, kai ma ka sani in na je na tarar da kamun wayo, to zan dawo da shi kai. Jama'a muna ganewa kenan? Wannan yana nuna mana cewa kana iya sharɗantawa mai sayar maka kaya, to fa in na samu kaza, to fa za a dawo da shi. Yayi. Wa haddathani Malikun an Yahya ibn Sa'id annahu sami'a Sa'id ibn al-Musayyab yaqul idza ji'ta aradun ta'lamun. Amma da za ku yafe ma ku yi sadaka da abin da shi yafi, kace na bar maka sadaka. Ta ina ga kai wannan fa dogo ne, ko za mu bashi a nan na sai ya so insha Allah muka zo sai mu kamo daga farko, don yana da tsawo wannan hadisin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? To bismillah. To bismillah. Akwai tambaya?
Assalamu alaikum. Akwai wanda ya bar motarsa da sigina tana ci, Honda Civic da number Gombe 819 HB. Oh, assalamu alaikum. Akwai wanda ya bar motarsa sigina na ci, Honda Civic mai namban Gombe 819.
819 Gombe. Ba tambaya? Ba na yau? Ga na yau, ga iya tambaya mu je. Aure, neman aure su biyu. Eh.
Eh, abin da shi kenan mana ya yafe dama an ce inda ya yafe ma ba za a warware auren ba, ba gara ma kar ya biyu babu ba. Inda har zai ba shi kuɗi, ai zai yafe ma da wuri. Ko ba haka ba? Yawwa. Ba ka maku.
An yi magana akan dillanci. Aka faɗi ɓangaren wanda zai zama to zai karɓi dillanci a ɓangare ɗaya. Kuma ɓangaren wanda ya sayar wa kaya.
Eh, shi ya ba shi aiki.
Yawa, to in wanda ya ba da aikin kuma shi ne siya ne ba, yana so ya nemo masa kaya. Ya sayar masa shi kuma.
Sai a nawa shi kuma za su yi tsada.
Yawa.
A nawa misali ina so a sayo min abu kaza, a nemo a sayo min, kuma ga farashin da na bayar, in ka sayo zan baka kaza. Wannan shine wajibi kuma yayi haka. Eh, gaskiya ne. To bismillah na ƙarshe.
An karanta an ce za a iya tai kan tai ya yi tai ya yi kafin zan iya ƙara yin tai.
Eh.
A wani wajen kuma ana cewa ba a yin tai ciniki a cikin kaya.
Ai sharhin shi ne muke so mu gyara yanzu. Ciniki a cikin ciniki ɗin inda aka haramta, an kusa sayar maka, ɗan ƙara kaɗan in sayar maka, ko kuma ka je ka tanadi kuɗi. An maka alama dai za a sayar maka, to a lokacin ne ya haramta wani ya shiga cinikin. Amma awwalu tasawumi, farkon tayi halal ne. Gashi mun kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daga modar wani da kofi da moda da mai da mayafi, ya ce wa zai saya? Mutum ne yake roƙo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kana roƙo, ba ka da komai ne? Ya ce ina da moda da mayafi. Ya ce kawo su. Aka kawo su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga cewa zai saya? Wani ya ce ya saya dirhami 2. A take wani ya ce na ƙara ɗaya, uku kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai mai uku kawo kuɗi. Ai wannan cewa wani ya shiga ba wanda zai sake shiga, ai cutar da mai sayarwa ne. In ka san ba mai shiga ba sai ka ƙi shiga ba, kai kuma ka ƙi tayawa, ka ƙi karawa, ka ƙi fita.
Wato dai an sallamar ne ba hali wani kuma ya.
Ba a sallamar ba, an maka alama. Kai ba ɗan kasuwa ba ne kam, me kake yi ne kai?
Kaniki ne.
Yawwa, ba za ka gane da wuri ba. Eh, to ana sayan kayan gyara ai. Ba kana sayan kaya ba, ku ta an yadda shari'a ta yadda da wannan mumakasa, shine mumakasa. Kowa yana ƙoƙarin yayi wa dan uwansa dabara. Kai mai saya kana so a sayar maka araha, kai kuma mai sayarwa kana so a saya tsada. Mumakasa halal ne. To ana irin wannan a ƙara a kaza, abubuwa da yawa ba su da zaunannen farashi sai yadda Allah ya sa kuka daidaita. To irin wannan, na saya 1,000, ƙara. Wani ma ya ce na saya 1,000, 1,100 kaza, ku ƙara. Wani ya ce na saya kaza, kaga dama ka ce kai mai 1,500 kawo kuɗi, ya halatta. Amma lokacin da bai halatta ba wani ya shiga, da na saya 1,000 sai ya ce ka ɗan ƙara in sayar maka. Kana jin wannan? Kaga alama ce ta cewa za a sayar maka. Ko kuma kana da kuɗi a hannu, nan ma alama ce ta me za a sayar maka. Yace ina da su. To haramun ne wani ya zo ya ƙara a lokacin. An yi alamar sayar maka amma ba a sayar maka ba tukunna. Sai an sayar maka ne in wani ya shiga yayi haram. Haka in an maka alaman za a sayar maka, in wani ya shiga haram. Amma ba a sayar maka ba, ba a yi alamar za a sayar maka ba, za ka iya tayawa kai ma. Yanzu mai ya ɓata kasuwar dabbobi? Ba cewa wani ya taya kar a shiga ba, shi ne ɓata abin, ka gani. Saboda haka su sun fi kowa matsala. Wani ma zai zama shi da kwabo ya ce shi ma ya kama. Eh, wani yana ciki, to ya fita mana in shiga. Ya ce shi ba zai fita ba, kuma ba zai ishe ku shiga, kowa ya shiga ba.
Na dabbobin da kawai ya fi da a kasuwar buhu ma ai yanzu wannan abun ya fi yawa. Saboda duk buhun da ka zo a kasuwa yanzu aka samu wani yana tsaye a kayi, shi wanda yake tsaye a kayi nan kuma bai da ko ₦500.
Ko wani ma daga gida zai biyo motar wannan kayan a taho da shi. In ya zo kuma yana zuwa zai ci shi yake ci. Kuma duk yadda ka yi in ka zo sai ka bashi wani abu kafin ya saya. In ka ce kuma kana so, sai ya ce shi yana ci.
Zai fita ban tun da ba zai saya ba.
Zai fita ba. Ko ka zo ka
Ko ba saya zai ba da kuɗi sai. Kaga wannan lalacewa na badarin a sai dabbobin da yawa yanzu.
Ai ya wuce da gobe. Ai ba ya kasuwa ko wuni ba a wuni ka za ku
Sarki, kaga an cuci mai sayarwa.
Wuni duk wani zai
To ba za a taru a gyara ba jama'a?
Ai kowa da so.
Musulmai duka, duk musulmai kowa na sallah. Allah ya sauke. Rashin aikin yi, kowa ya rasa abin da zai sai ya zama dillali. Babu, babu, ba za a yi sana'a ba. Allah taimake mu. Allah ba mu ikon gyarawa. So faɗi na ƙarshen. Wa me? Wata haliya. Wanda ya ba da rancen abu ya faɗi sifarsa da adon da yake jikin abin. To in ka tashi kawowa irinsu za ka kawo. Na kawo misali, wanda ya karɓi rancen doki, ya halatta a ba da rancen dabba. Na ce doki mai ado, har na ce da doki da gida da mota ba a gama yi musu ado, kowa gwargwadon ƙarfinsa ne. To in ka tashi kawowa, ai irin za ka kawo. Ka gane? Taliya ado. To shi kenan wannan.